Duk 'yan Nijar na san za su so su ji wannan labarin.
Wani labari mai daɗi ga 'yan Nijar ta fannin wutar lantarki. Kamfanin samar da wutar lantarki na Nijar, Nigelec, ya ƙara adadin wutan da yake samarwa da megawatt 18 a ƙasar. Hakan ya biyo bayan ƙaddamar da injinan samar da lantarki masu amfani da man diesel masu ƙarfin megawatt 22.5 da ƙasar Morocco ta baiwa Nijar kyauta. An kammala aikin samar da lantarki ne a cikin watanni 4 maimakon watanni 18 waɗanda a baya aka ɗaukar wa aikin. Samun ƙarin lantarkin a yanzu zai baiwa kamfanin lantarki na Nijar daman ƙara rarraba wutar yadda ya kamata, musamman a Yamai, babban birnin ƙasar, da kuma makwabtan jihohi. Sabuwar tashar lantarkin wadda ke a Yamai ta biyu na ɗauke da manyan janaratoci tara waɗanda kowanne ke da ƙarfin megawatt 2.5. Ma'aikatan lantarkin Nijar da na Morocco ne suka yi haɗin gwiwa domin aikin haɗa janaretocin ba dare ba rana domin tabbatar da cewa Nijar ɗin ta samu isasshiyar wutar lantarki. Ƙasar ta Nijar dai ta ƙara mai da hankali wurin haɓaka lantarkinta tun bayan da Najeriya ta katsewa Nijar ɗin lantarki a kwanakin baya a ɗaya daga cikin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sakawa ƙasar bayan sojoji sun yi mata juyin mulki. Ko a bara sai da Nijar ɗin ta ƙaddamar da wata babbar tashar sola wadda ke da fayafaye na sola fiye da 55,000, inda tashar ke da ƙarfin samar da megawatt 30 na lantarki.
Tabbas wannan bayani alkhairi ne ga ƙasar Nijar, sannan kuma wannan ci gaba ne ga mutanen Nijar, sannan wannan abin a ƙara taya ku murna ne. A ƙarshe kuma babbar tambayar da ya kamata mu ajiye mutanen Nijar, wacce addu'a za ku yi wa shugabancin Nijar a halin yanzu? Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa.